رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 27 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 195. In ba manta ba dai muna karatu cikin Kitabul Buyu, haka ne ko Kitabul Musaka? Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen babu bai'il ba'iri wastithna'u rukubihi, haka ne? Yau za mu tashi babi na 22. Mala ya ce babun manistaslafa shay'an faqada khairan minhu wa khairukum ahsanukum qada'a. Mala ya ce babun wannan babi kenan, manistaslafa shay'an, wanda ya ranci wani abu rance irin na as-salaf. Akwai rance wanda ake kira da suna salaf, shine rance irin na manoma da kuma masu kuɗi. Yaso da dama manoma a lokacin noma ba su da kuɗin noma, su kuma masu kuɗi da yawansu ba sa noma. To manomi sai ya zo ya ranci kuɗi a wajen mai kuɗi akan zai yi noma. In ya tashi biya ba da kuɗi zai biya ba, zai biya ne da me? Da kayan gona. To irin wannan cinikayya ta rance sunanta as-salafu, an gane ko? Ko a ce as-salamu, duk ana faɗa. To da haka babin da zai mana bayani akan duk wanda ya ranci wani abu a matsayinsa na manomi daga hannun wani mai kuɗi akan zai biya shi da amfanin gona idan ya noma, faqada khairan min, da ya tashi biya sai ya biya sama da abin da aka bashi, tare da ba wai sharɗanta masa akai ba, a'a shine ya ji daɗi ya ga an kyautata masa, da ya tashi biya sai ya ƙare. To wannan bai yi laifi ba, saboda faɗin annabi khairukum ahsanukum qada'a, fiyayyunku su ne waɗanda suka fi ku kyautatawa a wajen biyan bashi. Ma'ana fiyayyunku ta fuskar mu'amalar mutum da mutum, ta fuskar mu'amala ta kasuwanci. Yana daga cikin abin da ke jawo maka fifiko da daraja ya zama kana kyautatawa abokan mu'amalarka. In bashi aka baka ka biya akan lokaci, ba ka yi mugunta ba. In an baka kuɗin a cura kai ka dawo kana tsitsinkawa mutum, ko ya baka rancen kuɗi lokacin biyan yayi kana da shi amma ka koma wasan ɓuya da shi, ko ka ƙi ma biyansa, alhalin taimakonka aka yi. Shaiɗan ya rinka zuga ka da hadisan ƙarya na shaiɗan, yana ce da kai ai bashi hanji ne yana cikin kowa, dan ya sanya maka jin kar ka biya. To in kai haka baka kyautata ba. Ubangiji ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, kyautayi bayi da wani sakamako in ba kyautayi ba, tuwon girma miyar sanama. Hadisi mai lamba ta 1032, hadisu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, cewa wani mutum, atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataqadahu, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman annabi ya biya shi bashi. At-taqadi shine talabul qada, neman biya ni bashi na da na baka. To wannan mutumin ya zo wajen annabi yana neman annabi ya biya shi bashinsa. Wannan yana nuna mana annabawa suna cin bashi. Ta wannan fuskar annabawa ba su bambanta da sauran mutane ba, kamar ta fuskar siye ne da siyarwa. Annabawa suna siye suna siyarwa, ma'ana suna kasuwanci, suna cinikayya, suna ci, an gane ko, suna sha, suna auratayya, suna haihuwar ƴaƴa. Wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaqi.
Allah ya ce ba mu taɓa aiko wani manzo ba kafin ka face annabawa suna cin abinci kuma suna tafiya ta kai kawo wajen neman halal a kasuwanci, daga kasuwa zuwa kasuwa. To da haka in dai annabi zai yi kasuwanci, to kaga zai iya ba da bashi kuma shi ma za a iya bashi. Zai iya neman a biya shi nasa bashin kuma shi ma za a iya neman ya biya me mutane nasu bashin. Da haka ta fuskar mu'amala kanmu ya waye a nan. Ana cin bashi a hannun annabawa, su ma kuma suna ci, ana biyan su suna biya. Kuma ba laifi kai ba in annabi ya ci bashin ka lokacin biyan yayi ka je ka ce annabi a biya ni bashi na. To kaga wannan yana nuna maka mafi kololuwar daraja ana iya irin wannan mu'amalar da su, su ne annabawa, kuma ba saban Allah ba ce. To ina shehunnai suka samo su su ci kuɗin mutane ba za a biya ba? Mutum ya shiga kasuwa ana cewa wai shi sharifi ne, ya je ya karɓi kuɗin wancan ya ƙwaci kuɗin wancan, ana zuga shi ahlan wasalan. Ai dai sharifantaka ba daga annabawa aka samo ta ba, ma'ana jikan annabi shine sharifi ko? To shi kansa annabin yana cin bashi, yana sana'a, kuma ana cewa biya. To sannan wannan yana nuna maka tawadu'un annabawa da sauƙin kansu da sauƙin halayyarsu da iya mu'amalarsu. Yanzu ba wai annabi ba, gwamna in ya ci maka bashi shikenan uwar ruwa ta sha. Wani mai daraja a kusa da kai in ya ci bashin ka tsoro kake ka ce biya, ruwa ta sha. To ya kai dukkanin wani mai girma mai daraja a duniya, ka sani annabawa su ne sama da kowa ta fuskar daraja, amma in sun ci bashi suna biya. Cin bashi ɗin ba mustahili ba ne a cikin haƙƙinsu. An gane ko? Wannan hadisi yana daga cikin hadisan da 'yan ƙalaƙato suke musu, saboda su a tunaninsu ya ci karo da me? Ya ci karo da Ƙur'ani, tunda Ƙur'ani ya ce Allah ya wadata annabi, wai to mawadaci yana cin bashi? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wajadaka a'ilan fa'agana. Ai annabi talaka ne, Allah ya wadata shi, to mawadaci yana cin bashi? Na gaya muku ko a nan ko a Ƙofa Wambai mun taɓa tattaunawa da wani ɗan ƙalaƙato daga jihar Katsina, aka kawo shi nan wai mu tattauna da shi. Wato abin da ya sa ‘yan uwansa suka taro shi suka kawo shi nan suka ce dan Allah mu tattauna da shi, saboda mutumin kirki ne a garinsu. Duk wata hidima ta da'awa Allah ya hore masa wadata da kuɗinsa yake yi, gina masallatai kaza, kawai sai fitina ƙalaƙato ta zo sai ta ja shi. To shi yasa musulmin garin, ahlus sunnan garin, abin ya dame su, suna tausaya masa, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. To shine da muka zo muna tattauna da shi, cikin abin da ya kawo ya ce wannan hadisan ire-iren su su ba su yarda da su ba. Ya za a ce annabi ya ci bashi bayan Allah ya ce ba mu same ka wadatacce mun wadata ka mabukaci mun wadata ka ba? Alam yajidka yatiman fa'awa, Allah ya same ka maraya amma ya kula da kai, bai sa ka tagayyara ba irin yadda sauran marayu suke tagayyara. Wajadaka dallan fahada, ya same ka baka da shiriya amma ya shiryar da kai. Wajadaka ailan, ya same ka talaka, fa agana, ya wadata ka. To an wadata shi kuma a ce ya ci bashi? To wanda in ban da rudin shedan abu ne mai sauƙi. Yanzu wa kake tsammani ya fi kowa kuɗi a Afirka? Ba sai na kama suna ba, amma kowaye ka je ka bincika ana bin sa bashi. Shi bashi ai iri-iri ne, akwai na mawadaci, akwai na matalauci, ko ba haka ba? Sannan shi kansa mawadaci bashin wani lokaci ba wai dan ya kasa biya ba ne, dan mu'amala ce haka aka saba yin ta da bashi. Yanzu kasuwancin mu da yawa menene a cikin sa? Bashi ne, ka karɓa ne ka siyar ka mayar. Wani kasuwancin ba kuɗin biyan ne baka da shi ba, amma su masu kayan ƙila kamfani ne, su kayan baya lalacewa a wajensu, suna daɗa sarrafa shi. Amma kai in ka karɓi kayan ka biya kuɗin duka, yanzu ya fita daga hannunsu. To kai ƙarshe idan kayan ba su shiga ba a kasuwa, kai asara kai. To shi yasa da yawan 'yan kasuwa in suka gane irin wannan kasuwancin sai dai su karɓa, in kayan sun ƙare masu kaya su zo su karɓa abin da ya ƙare da cikon kuɗin kayansu. Idan ba su ƙare ba, zo ka ɗebi kayanka in baka kuɗin sauran abin da ya rage ko na siyar. To sannan sau da dama mawadaci akan bi shi bashi ba dan yana talauci ko yana matsatsi ba, saboda hidindiminsa sun masa yawa har ya tsaya ya ce zai biya.
An gane ko? To sannan ina ne da Allah ya ce ya wadata shi ya ce ba zai ci bashi ba? Ba inda Allah ya faɗi haka. Tabbas Qur'ani ya ce Allah ya wadata annabi, kuma haka ne. Amma wadata kuma ba ta cin karo da cin bashi. Ina fata an gane. Zai iya yiwa ka ci bashin dan ka ba wani, kamar yadda manzo Allah yana haka. Wata rana wani ya zo ya ce masa ba ni kaza, manzo Allah ya laluba babu. Shi dan in buƙatar kansa ne yana da komai, yana da abin da zai ci da iyalansa, yana da kaza, yana da kaza, amma wanda zai ɗauka ne ya ba wani bayi da shi. Sai ce je ka karanta ni zan biya. Wannan ba cin bashi ba ne? A ba cin bashi ne na talauci? Cin bashi ne na isa ma, na kayi alheri, ko ba haka ba? So da haka dai ya kamata mu fahimci waɗannan abubuwan, babu cin karo tsakaninsu. Da haka mawadata suna cin bashi, bashi irin na wadata, matalauta suna cin bashi, bashi irin na talauci. An gane ko? Sannan mawadata sukan ci bashi ba dan kansu ba sai dan waninsu. Kai hatta talakan ma wani lokaci shi iya buƙatarsa yana da ita, amma ɗoriya akan buƙatarsa saboda wata hidima ta taso masa sai ta sa ya ci bashi. Wannan cin bashin baya sa ka ce shi ɗin ne yake buƙata, domin buƙatar ba tasa bace, ta wani ce, ko ta wata hidima ce da ta taso wacce bata shafe shi ba, kila dan ya taimako ko makamancin haka. To da haka dai wannan mutumin ya zo yana neman annabi ya biya shi bashinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa aghladha, kuma da ya tashi neman biyan bashin sai yayi magana mara kyau, mara ladabi, ma'ana ya tsananta, ya matsa cewa lallai shi a biya shi bashinsa yanzu, saboda lokacin biyan bashin yayi kuma annabi bai biya ba. Kuma sau da dama irin waɗannan hukunce-hukuncen ga mai fahimta Allah yakan kaddara faruwarsu ne akan annabi dan mu ƴan baya mu yi koyi. Domin inda irin wannan bai faru da annabi ba, to yanzu da yawan al'umma sun rasa ilimi. Yanzu idan a ce annabi bai ci bashi ba, an zo an ce ya biya, to yau shehi in ya ci kuɗinka ya ci banza, kai ma baka da damar ka biya. Sai ya ce maka ai al'ulama warasatul anbiya, malamai waya da annaba, annaba in sun ci bashi ba sa biya, kai ma yayi ka hakura. To amma kaga yanzu tunda an gano daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, annabi ya ci bashi, an zo an ce ya biya kuma ya biya, to yanzu akwai wani shehi da zai ci bashin kai hana ka kuɗi ka ƙyale shi? Yadda in kai kaga dama. Kuma mu gane kyauta daban fa bashi daban. Sahabbai suna iya bawa annabi duk dukiyarsu in ta kama, amma idan ya ce bashi to kuma za su bashi bashin. Sannan shi annabi saboda hikimarsa baya bawa sahabbai na kusa, baya karɓar bashi kai a wajen sahabbai na kusa. Ba za ka taɓa jin an ce Abubakar yana bin annabi bashi ba, ba za ka taɓa jin Umaru ba, ba za ka taɓa jin Usmanu ba, ba za ka taɓa jin Aliyu ba. Su waɗannan sun fi ƙarfin su yi me? Su ba da bashi, sai dai su bayar da duk abin da ake so. To shi kuma annabi saboda ya san su waɗannan duk abin da ya nema za su bashi, sau da dama in yana da buƙata baya zuwa wajen su dan kai ya takura su, sai ya zagaye, sai ya tafi can wajen wani na nesa, wani lokaci ma wajen Bayahude, wani lokaci can wajen wani mutumin ƙauye, ba ruwansa, shi kuɗinsa ne a gabansa. To sannan nan da aka ce ma rajul, malamai suka ce ba dole ba ne ya zama musulmi ne, domin bisa ga al'ada annabi ya fi cin bashi a wajen wa? Waɗanda ba musulmai ba, saboda ya san su ba za su ɗaga masa ƙafa ba dan ya biya su. Amma musulmai waye zai annabi zai ce ba ni bashi, kuma in ya bayar ya zo ya ce a biya shi dole? Wannan ba zai yi ba. An gane ko? To da haka dai wannan mutumin ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, a biya ni bashi na. Fa aghlaza, kuma ya kausasa harshe. Fa hamma bihi ashabuhu, sai sahabbai suka tashi za su kaddaman mai, saboda ganin yadda yawa annabi sallallahu alaihi wasallama rashin ladabi wajen neman a biya shi bashi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbai, da'uhu, ku ƙyale shi, kar ku taba shi. Fa inna li sahibil haqqi maqala, domin mai kuɗi yana da damar yayi magana. Kamar yadda Bahaushe yake cewa dukiya maganar mai ita take ji. To tunda kuɗinsa ne an karɓan masa bashi, ku bashi yayi magana. Da haka lokacin da ka ci bashin mutane ko suke bin ka haƙi, to fa dole kai haƙuri da abin da za su gaya maka, saboda kai ka karɓan musu kuɗi. Wani zai zo garin ya karɓi bashi sai ya gaya maka bakan maganar da za ta hana ka bacci, sai kai haƙuri ya ka iya. In ka san ba za ka juri irin wannan ba, to kakka yi. Maganin kar a yi, kar a soma.
To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, saboda saukin halinsa da tawaru'unsa, sai ba mu wata ka'ida ta rayuwa wacce ta shafe mu gaba ɗaya, wacce daga kansa aka fara ta. Yace ku ƙyale shi, kar ku taɓa shi. Duk wanda yake bin ka bashi ko kuɗinsa suke hannunka, to fa sai kayi haƙuri da abin da zai ce maka. Fa inna li sahibil haqqi maqalan, mai haƙi yana da damar yayi magana. Ya za a yi kamare shi ka hana shi kuka? Ga mari ga tsinka jaka, ba zai yiwu ba. To yanzu idan da a ce shugabanninmu ne na yau, wani ya zo ya musu haka, gwamna yana zaune, wani ya zo ya ce ranka ya daɗe, a biya mu bashinmu, kila 'yan sanda sai su buji-buji da shi, kila wani kansila ne, kila wani ciyaman ne. Kuma zai yi abu gwamna bashi, zai yi abu ciyaman bashi, zai yi abu kansila bashi, kai shugaban ƙasa ma zai yi abi shi bashi. To da haka ya kamata masu girma da daraja su gane, idan kana mu'amala da mutane, kana da wata ɗaukaka da wani matsayi da Allah ya maka, to kuma kada hakan ya sa ka yi amfani da damar ka wajen ka danne su ko ka tauye musu haƙoƙinsu, ka ci bashin su kuma ka ce ba za su yi magana ba. Wannan ba daidai ba ne ba. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wannan. Thumma qala, sannan ya ce a atuhu sinnan misla sinnihi, ku biya shi raƙumi mai shekara irin shekarun nasa da muka karɓa. To malamai suka ce bashin ma ba na kuɗi ba ne, na raƙumi ne, na dabba ne. Da haka daga nan ne malaman fiqh suka ce ya halatta a yi bashin nama, a yi bashin dabba. Karanci raƙumina akan zaka biya ni kuɗi ko zaka biya ni da wani raƙumi. Karanci ragona akan zaka biya ni da kuɗi ko zaka biya ni da rago. Da haka ba laifi ba ne, bashi ba dole sai ya zama na kuɗi ba, ana rantar me kaya ko abin amfani. To sai annabi ya ce ku je ku duba masa raƙumin da muka ranta a wajensa mai shekara kaza ne, a duba a cikin garken raƙuman zakka a samo raƙumi mai irin wannan shekarun a biya shi da shi. Wannan ma kaga wani ilimi ne. Idan ka ci bashin dabban mutane kuma za ka biya su da dabba, to za ka biya su ne da dabba mai irin shekarar tasu. Kar ka biya su da mai shekarar da bata kai tasu ba, ƙasa da tasu, a'a. An gane ko? Amma sai ka biya su da daidai tasu, wannan shine asali. In kuma ta kama za ka iya musu ƙari, amma dai ƙasa da haka a'a, sai dai in su suka yadda. Kamar karanci ₦10 mutum ne kuma ka zo ka biya shi ₦5, zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. In dai baka biya shi 10 ba, in dai baka biya shi ka bashi 15 ba dan ka kyautata masa, to bai kamata ka biya shi ƙasa da me gomansa ba. Qalu ya Rasulullah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, illa amsala min sinnihi, a garke babu raƙumi sa'an nasa sai wanda ya fi nasa shekaru, sai wanda ya ɗara nasa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce a atuhu, to ku bashi wanda ya fi nasan, fa inna min khairikum ahsanakum qada'an, domin cikin mafiyanku su ne waɗanda suke kyakkyawan biyan bashi, suka fi kyautatawa wajen biyan bashi. To da wannan ne aka samu cewa idan aka baka bashi ba sharaɗi aka yi maka ba na ɗora maka kuɗin ruwa, a'a, kai ne ka ji daɗin abin da aka baka, to kana iya ƙari. Mutum ya baka rancen ₦10, ba shi ya ce 15 za ka biya ba, a'a, kai ne da ka ji daɗi da ka zo biya sai ka ƙara masa 5, sai ka bashi 15, to ka kyauta, wannan ba laifi ba ne. Amma in mutum ne ya baka bashin ₦10, ko sisi ya ɗora maka, ka yadda za ka ƙara mai, to wannan shi ake kira da riba, haramun ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Wakala, babul wakalati fi qada'id diyuni, babin da yake bayani akan wakilci wajen biyan bashi. Kun ga a nan annabi wakiltawa yayi a biya bashin, ba shi da kansa ya biya ba. Da haka malamai suka ce kana iya cin bashi amma ka wakilta wani ya biya ma. Ka ci bashi ka ce abokina wane biya mun, ka ci bashi ka ce ɗana wane biya mun, ana yin haka. Ko ya biya maka daga aljihunsa ko kuma daga nakan ya je ya ɗauka ya biya a madadinka, duk ana yi. Babun rahani wa jawazuhu fil hadari kas safari, babin da yake bayani akan jingina da halaccin yin jingina a halin zaman gida kamar a halin tafiya. Domin Allah Maɗaukakin sarki asali da ya shar'anta jingina caye a halin tafiya, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbuda. Idan kuna halin tafiya Wane zai ci bashin wane, to amma kuma yanzu babu wanda zai yi rubutu a tsakaninsu, ba a gida ba ne. To a nan Allah ya ce a madadin wani ya yi rubutu, tunda babu mai rubutun, farihanun maqbuda, to a karɓi jingina. Ya baka bashin, kai kuma ka bashi wata kadara kai ya riƙe. Wannan kadarar ita za ta zama shaida na cewa ka ci bashin sa. Ko da yayi musu, sai ka ce to ba ga agogonka ba da ka bani, me ya kawo agogonka hannuna? To kaga ka tuna masa kuma ka samu hujjar da zaka gabatar a gaban shari'a in yi musun cewa bai ci bashin ka ba. To wannan asali kenan, jingina ana yin ta ne a halin tafiya. To amma hukuncin ta bai takaita kadai da halin tafiya ba. Wani lokaci ko ana zaman gida, buƙata za ta taso, ka je neman bashi wajen wani, a madadin ya baka bashin salin alin kuma sai ya karɓi jingina, ya karɓi wata kadara ya riƙe, shi kuma ya baka kuɗi. An gane ko? Da haka wannan ya halatta. Hadisi mai lamba ta 1033, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ishtara ta'aman. Nana Aisha ta ce hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya sai abinci min yahudiyin, daga wajen wani bayahude mai sana'ar sai da kayan abinci. Ashe kenan ya nuna tun da ana sana'ar sai da kayan abinci. An gane ko? Zabuni ko? Zabuni shine ina jin da Hausa ake cewa zabuni, mai sana'ar sai da kayan abinci, wanda asalin kalmar ta Larabci ce. A Larabcin aka ce zabuni ana nufin kwastoma. Kwastoma shine zabuni, amma shi kuma Bahaushe ya ce zabuni mai sai da kayan abinci kenan. To da haka shi wannan bawan Allah ba Yahude yana sai da kayan abinci, sai manzo Allah ya je ya ranci abinci a wajensa, waɗansu 'yan kwanuka na abinci, ko dai kwano biyu ko uku ko huɗu ko makamantan haka, ila ajalin, cewa zuwa wani lokaci zai biya. An gane ko? Warahanahu dir'an min hadidin, sai annabi ya bashi jingina ta rigar ƙarfe, silke, rigar da ake zuwa yaƙi da ita, kamar ka ce bullet proof. An gane ko? Wanda jami'an tsaro suke sawa. To su ma mutanen da suna da wata riga ta ƙarfe, tana hana in an sare ka saran ya shiga jikinka, tana hana in an harbe ka da kibiya kibiyar ta huda ka. To ita ake kira da suna dir, Bahaushe ya ce da ita silke. An gane ko? To sai annabi ya ba wannan ba yahudan silkensa, ya karɓi kwanan abinci. Shi silken dan ya zama shaida na cewa annabi ya yi rance a wajensa. Kuma wannan ya zame wa shi ba yahudan shaida, domin annabi har ya bar duniya bai biya wannan bashin ba.
Sallallahu alaihi.
Ya yi rancen da 'yan kwanaki ciwon ajali ya cin masa, kuma jinyar kwana 3 zuwa 4 ya rasu. To bayan an gama makoki, bayahudan ya zo ya ce ku biya ni kuɗin abinci na da annabinku ya karɓa. Sahabbai da sun yi musu, me yasa? Ƙarya ne, ya za annabiyar? Sai ce to ga silkensa a hannuna. Me ya kawo silkensa a hannuna in ba haka ba? Shikenan sai ya zama shaida. Kuma wannan rigar ta yaƙi kowa ya san annabi da ita. To sai sayyidina Abubakar ya ce mun yadda, kawo kwano nawa ya ranta, nawa ne kuɗin, ya faɗa, Abubakar ne ya biya. Sannan ya karɓi silken kuma ya bawa Abbas, ya ce to gashi, ku kuma Ahlul Bait ku riƙe kayan ku.
Da ba shi lada.
Warahanahu dir'an min hadid, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. To kaga wannan jinginar da annabi ya bawa bayahude, ai a halin zaman gida ne, ba a halin tafiya ba. To kaga aikin annabi ya tabbatar mana da cewa aya da ta ce wa in kuntum ala safarin, hukuncin bai takaita da me tafiyar ba kadai. To yau dukkan ɗan Kala Kato wanda bai yarda da hadisi ba, kada ya kuskure ya je ya nemi jingina a wajen wani sai a halin tafiya. Kar ka bashi, kai ya karɓa a wajenka. Saboda in dai za su yi aiki da aƙidarsu da gaske, ba ƙarya suke ba, to ba za su yi jingina a kasuwanci na gida ba, sai dai a halin me? Saboda Qur'ani ta yi jingina sai a halin tafiya. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda. Kamar yadda muna kalubalanta su da abubuwa da yawa wanda ba za su iya amsa kalubalen ba. An gane ko? Ɗan Kala Kato idan ya ci kifi bai yanka ba, ya ci mushe. Saboda Qur'ani ta ya kar a ci sai abin da aka yanka. Kifi ana yanka shi?
Ina kyauta zato kuma dai 'yan ƙalaƙato ba sa cin fara, saboda cin fara babu shi a Ƙur'ani. Ƙur'ani ta yi duk mushe kar a ci, fara ko sai ta yi mushe ake cinta. Da haka ɗan ƙalaƙato ina kyauta zaton ba zai ci fara ba. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinzir. An hana muku cin mushe, an hana muku cin jini, an hana muku cin naman alade. Mushe a nan ba a cire kowanne ba, duk mushe. Sunna ce kawai ta zo ta ce banda na fara, banda na kifi. To su kuma ba su yarda da ita ba. A hadisin Imamu Ahmad, hadisin Abdullahi dan Umar, manzo Allah ya ce uhid lallana maitatani waddamani, an halatta mana cin mushe biyu da jini biyu, da nassin hadisi. Yace mushe biyu, kifi da fara, jini biyu, saifa da hanta. Bahaushe ma ya ce ba a raba hanta da jini, asali hanta jini ce. To da Qur'ani ya ce an hana cin jini, bai togace na hanta ba, bai togace saifa ba. Da haka ina fatan ɗan ƙalaƙato baya cin hanta. In ko yana cin hanta, to da wani nassi? Da wani nassi? To wannan kenan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Buyu, babu shira'in Nabi sallallahu alaihi wasallam bin nasi'a. Babu salam, babin da yake bayani akan sautu. An gane ko? Daman na gaya mana da salaf da salam kusan abu ɗaya ne. Ana iya amfani da kalmar salam a wajen salaf, ana iya amfani da kalmar salaf a wajen salam. A Hausa gaba ɗaya sai ka ce sautu, to amma dole sai ka yi bayani. Shi sautu a wajen Bahaushe shine in ce ka taho min da abu kaza in baka kuɗin, zaka je kasuwa in ce taho min da abu kaza, ko kuma wani lokaci in ce siyo da kuɗinka in ka zo in baka. To wannan shine sautu a wajen Bahaushe. Amma a musulunci wannan ba shine sautu ba. Shine za mu ji me ake nufi da sautu a ilmance, a musulunce, a hadisance. Mun faɗi irin wancan wanda manoma suke yi ko da ma waninsa. Bashi ma ana ƙidan yashi a cikin salam. An gane ko? To da haka dai malai ya ce babu salam, babin da yake bayani akan bai'us salami. Hadisi mai lamba ta 1034, hadithu Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shigo garin Madina a lokacin da ya hijira yana bako. Wahum yuslifuna bit-tamri, sai ya tadda su suna sautu na dabino. As-sanataini was-thalatha, shekara 2 ko shekara 3. To sautin dabino shine mutum ne mai noman dabino, mai gonar dabinai, sai ya karɓi kuɗi a wajen 'yan kasuwa ko a wajen mawadata. Lokacin da za a yi noman dabinon sai ya karɓi kuɗi, sai ya ce zan biya ku idan dabino na ya nuna. Zai biya da dabinon ba da kuɗi ba, amma shi kuɗi ya karɓa. To kaga wannan ma bai'us salami ne. An gane ko? Cinikin manoma da masu kuɗi. Wani lokaci sai ya ce sai bayan shekara 2 zai biya, wani lokaci ya ce sai ma nan da shekara 3 zai biya. Duk suna yin wannan. To annabi da ya zo bai hana su ba, sai ya basu suka ci gaba da kayansu. Kaga wannan ya nuna kenan yin hakan menene? Halal ne. Yanzu zaka iya zuwa ƙauye, an gane ko? Ka ba wa manomi kuɗi don ya yi noma a matsayin bashi, ka ce zai biya ka a nomansa na shekara 2 masu zuwa. In kuka yarjejeniya ba laifi. Abinda musulunci kawai yake buƙata shine a kiyaye ka'idoji, wanda za mu ji yaya ka'idojin suke. Faƙala, sai annabi ya ce man aslafa fi shay'in, duk wanda zai irin wannan cinikin na ka ba da kuɗi a biya ka da amfanin gona a nan gaba, to ya zamo fafi kailin ma'alumin, a san kwanan da za a auna ya zama sananne, domin kwanukan awo tun a da can suna da bambanci. Za ka samu kwanan awo na Makka daban da kwanan awo na Madina ko na Ɗa'ifa ko makamancin haka. Kamar yanzu ne mu ma da muke rayuwa, kwanan Kano daban, kwanan Zaria daban, kwanan Bauchi daban, kwanan, an gane ko? To dan kada wani ya zo ya ce gashi na baka kuɗi za ka biya ni nan da shekara 2 in kai noma, za ka biya ni kwano kaza, amma bai ayyana nawa na gari ba.
To wannan rashin ayyanawan na iya haifar da rigima in an zo biya. Sai an zo biya ya ɗauko maka ɗan ƙaramin kwano. In kai magana ce, to ai kwano na ce, ai ban faɗi babba ko ƙarami ba, ni dai kwano na ce. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to matuƙar za ku yi irin wannan cinikin, to fa fi kailin ma'lumin, a san kwanan da za a auna ya zamo sananne ne a wajen kowa da kowa. Ka ce kwano irin na Kano, an gane ko? Ko kwano na au irin na Bauchi ko irin na Zaria ko makamancin haka. Wa wazanin ma'lumin, haka nan idan sikeli ne za a auna kayan a kai, to a san da wane sikeli za a yi awan, wani irin sikeli, domin shi ma sikeli iri daban-daban ne. To sannan ila ajalin ma'lumin, a san kuma lokacin da za a biya. Kun ga ka'ida biyu kenan. Idza kana ash-shay'u mawzun fa bi waznin ma'lum, wa idza kana makil fa bi kailin ma'lum. Sannan kuma ila waqtin ma'lum. In abin da ake gwadawa ne da sikeli, to a san da wani irin sikeli za a yi gwajin. In wanda ake aunawa ne da kwano, to a san da wani irin kwano za a yi awan. To sannan kuma a san wani lokaci za a yi awan, nan da shekara 1 ne, shekara 2 ne, ko makamancin haka. To kaga kenan irin wannan ciniki ya halatta, amma ba ga ka'idarsa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Salam, babu salmi fi wazanin ma'lum. Babun nahyi anil halif fil bai'i, babun da yake magana akan an hana rantsuwa a yayin ciniki, ko siye ko siyarwa, ko mai siye ya rantse ko mai siyarwa ya rantse, duk ba a yadda ba. Domin sunan Allah da ake rantsuwa da shi abu ne mai daraja. A ce za ka rinka siye da siyarwa da sunan Allah, wannan wulaƙanci ne ga sunan Allah. Akwai wajen da in ka kira sunan Allah wulaƙantarwa ne. Daga cikin irin wajajen, wajen ciniki. An gane ko? Da haka ba a so ciniki da rantsuwa. Ba dole ba ne sai ka yi rantsuwa za ka yi ciniki. Rantsuwa da ciniki a yayin ciniki wulaƙanci ne ga sunan Allah. Darajar sunan Allah ta fi ƙarfin a yi wannan da ita. Domin wani lokaci za ka rantse ga wanda bai ma san darajar Allah ba. Domin shi ciniki ya halatta ka yi da kafiri. An gane ko? Ya halatta ka yi da munafiki, ya halatta ka yi da bamaguje, ya halatta ka yi da wanda bai yarda da Allah ba ma. To me ne sai ka ambaci sunan Allah a gabansa? In ka ambaci sunan Allah a wajen wanda bai san darajarsa ba, me kai? Wulakantarwa ne, kaskantarwa ne. An gane ko? To sannan ita kanta mu'amalar, kimarta da darajarta a wajen Allah bai kai sai an yi rantsuwa da ita ba. Neman duniya, darajarta da kimarta bata kai sai an yi amfani da sunan Allah ba. To amma wani saboda tsabar son sai ya samu duniyar, ko ana ha maza ha mata, to bari ya rinka fakewa da sunan Allah yana rubuta mutane dan ya samu abin duniya. To shari'ar musulunci bata yarda da wannan ba. Hadisi mai lamba ta 1035, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa alhalifu, rantsuwa a yayin cinikayya, munaffiqatul lisil'a, tana sa kayanka yayi saurin tafiya. An gane ko? Domin idan mutanen da kake yi wa rantsuwar mutanen kirki ne, to sai su ɗauke ka mai gaskiya ne, sai su yadda da ka rantse musu sai su siya. Wannan zai iya faruwa. To amma shin in hakan ya faru kuma akwai zaman lafiya ko akwai matsala? Akwai matsala. Ka siyar da wuri amma kuma ba za ka yi albarka ba. Allah zai lalata albarkar kasuwancin naka. An gane ko? To sannan manzo Allah ya ce mumahhiqatun ko mumhiqatun lil baraka, rantsuwa kuma a cikin ciniki tana zaizaye albarkar kasuwancin. Kai ta siyar, kai ta siye kana siyarwa, amma ka kasa yin arziki. Ka daɗe kana kasuwancin amma gidan zama ma ya gagare ka, saboda kana saba wa Allah, kana rantsa-rantsa a cinikin. Shi yasa da ka siyar kuɗin sai Allah ya jefe su da wata musiba, sai su lalace, ba za ka tsina komai da su ba. To ka ku ai ba ai riba ba. Da haka ya kamata mu kiyaye. Idan mutum ya zo ya ce yana son kayanka, babu buƙatar sai ka rantse masa. Da yadda zai ce maka haba, a Ba sai ka rantsar da ni ba, alƙali ne kai, kotu ce? Kawai in zaka siya ka siya. Dole ne dan zan siyar maka da kaya sai na rantse maka? Dole sai ka san nawa na siya? Ina ruwanka? Kawai kaza nake sai da kayana, zaka siya yayi maka ka siya, in ba zaka siya ba ka tafi wani waje ka siya, amma ba sai na rantse maka ba. Amma wani mai siyan ne zai matsa maka sai ka rantse, kai kuma kila baka san wannan hukuncin ba, kila kuma ka sani, so kake dole sai ka siyar, haka sai kai ta rantse masa. Wani kuma saboda rawar kafarsa ba fa sa shi aka yi rantse ba, wallahi ni ma kayan a waje na kaza suke. Waye ce? Ba inda a ciniki aka ce sai ka faɗi asalin nawa ka siya. To amma wani dole sai ya ce shi ma kaza ya siya, ni ma wallahi in na siyar maka haka kaza na ci. Ina ruwa na? Wa ya ce dole sai na san nawa ka ci? Ba inda aka ce haka. Kawai kaya na kaza ne, zaka siya sayi, ba zaka siya ba je ka gaba, wani zai zo ya siya. Ina fata an gane.
Ba da lada.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babun yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Babun ash-shufu'a, babun da yake magana akan shufa'a. Shufa'a galibi a Hausar zaure, karatun zaure, ana fassara ta da ci da ceto, amma ba haka ba ne. Wannan fassara ce ta takalidi, ci da ceto. Me ake nufi da shufa'a? Ash-shufa'a min shafa'atu shay'a ay dammamtuhu. Asali daga shafa'atu shay'a ne, ma'ana na hada wani abu da wani abu. Domin shafa'i shine abu guda biyu, wuturi kuma shine me ɗaya. Da ka shafa'i a hada ɗaya da ɗaya sai su ba da nawa? Biyu. To shine asalin kalmar shafa. Fahiya dammu nasibin ila nasib. Da ka shufa'a hada wani kaso ne da wani kaso, naka kasan da na ɗan uwanka duk ka hada a hannunka su zama naka. To wannan shine asalin shufa'a a yaren Larabci. Wa minhu shafa'ul adhan, daga nan ne aka samo biyan ta kiran sallah. Wasu kalmomi na kiran sallah sau bibbi ake faɗa, kamar hayya alal sala, hayya alal sala, hayya alal fala, hayya alal fala, kamar takbir Allahu akbar, Allahu akbar, kamar ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Duk kalmomin kiran sallah bibbi ne, bibbi ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, umira Bilalu an yushaffi al-adhan wa yutira al-iqama illa al-iqama. An umarci Bilalu in zai kiran sallah duk kalmomin ta ya rinka yi bibbi bibbiyu, amma ita kuma iqama kalmomin ta ɗai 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 ɗai, sai dai kad iqamatu sala. Wa fi shar'i, amma a shari'ance idan aka ce shufa'a, wancan a yaren Larabci muka faɗa, amma a yare na shari'a na fiqihu in an ce shufa'a, haqqu tamallukin qahari, haƙƙi ne na mallaka na tilas, yathbutu lishariki alqadimi alal hadisi fima malaka bi'iwad, wanda yake tabbata ga abokin tarayya tsoho ga sabo cikin abin da shi sabon ya mallaka ta hanyar ba da wani abu. An fahimta? Yanzu kamar fili ne, filoti ɗaya, sai aka raba shi biyu, sai aka sayan maka da rabi, shi ma aka sayan masa da rabi. To amma ba a iyaka ba, kawai dai fili ne filoti ɗaya, kai rabi shi rabi, sai ya tashi zai sai da nasa. To a nan ko yana so ko baya so, dole kai za ka siya. Idan ya je ya ɗauko wani ya siya, to kana da damar ka kai shi kotu, ka ce abu ne wanda yake naku ko biyu, ya sai da kasansa amma ga wani. To sai kotu ta ce yanzu shi wanda aka sayarwa ya mayar da kuɗin, cinikin an fasa da shi, yanzu dole da kai za a yi, ko yana so ko baya so. Saboda shi wani lokaci aboki, idan abokin mallaka, in kuna mallakar abu kai da wani, kuma abin nan na bai ɗaya ne, ba a riga an yi masa iyaka ga naka ga nasa ba, to wani in yana so ya kunna ma wata fitina sai ya je ya ɗauko abokin gabanka sai ya siyar masa da nasa, sai ku zo ku yi ta rigima. Galibi wannan an fi yin sa a dukiyar gado, magada, ƴan uwa. To amma akwai ƙa'ida da musulunci ya tanada. Akwai lokacin da idan mutum aka fitar da iyakoki, aka fitar da hanyoyi, kowa ya san nasa, to a nan mutum yana da Ikon ya siyarwa wanda yake so. Amma idan ba a raba ba, gona ce kuka gada a wajen mahaifinku, ba a zo an ce kai wane daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza shine naka, kai ma daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza shine naka ba, a'a, taku ce gonar, kila kuna nomawa, to bai isa ya siyarwa wani ba ba kai ba, dole sai kai, ko kuma kai ka kawo wanda kake so ya siya in kai baka da kuɗin siya, dan dai ka samu abokin zama wanda za ku zauna lafiya, kar a kawo ma wanda za ku yi ta me fitina da tashin hankali. To wannan shine shufa'a. Hadisi mai lamba ta 1136, hadithu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce: qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi shufa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci da haƙƙin shufa'a fi kulli ma lam yuqsam, cikin duk abin da ba a raba ba. Idan gida ne kuka mallaka, wani ba zai zo ya ce ni na sayar da kaso na, alhalin ba a raba ba, kuma ya ɗauko muku wani na daban. Sai dai in so yake siyar, sai zo ya ce to ni fa rabona na gidan nan ni siyarwa zan yi, za ku siya? Idan ba ku da kuɗin siya, to ka'idar shine ku za ku kawo mai siya, sai wanda kuka yadda. Shi bai da ikon ya je ya jajibo muku wani ya ce na sayi, sai dai fa in ku kuka yadda. Wannan duk dan a zauna lafiya. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza waqa'atil hududu, idan an riga an yi wa kowa iyaka, kowa ya san nasa, wa surifatit turuqu, kowa an fitar masa da hanyarsa daga nasa, fala shufa'a, to a nan babu shufa'a. Kowa yana da damar ya sayar da wanda yake so kayansa. Gida ne naku ku kaɗai kuka gada a wajen mahaifinku, yanzu sai aka zo aka raba gidan, kowa aka fitar masa da ƙofarsa, to yanzu kowa yana cin gashin kansa. Amma in ta ƙofa ɗaya kuke shiga, kowa yana iya amfani da komai na gidan, duk bai ɗaya ake, to a nan ba ka da damar ka sayarwa da wani sai ƴan uwanka. In ma ka siyar, za su iya kai ka kotu, kuma alkali dole ya ɓata wannan cinikin, a dawo musu da shi su su siya, ko kuma su kawo mai siya. Ina fata an fahimci wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabu Shufa'a, babu shufa'ati fi ma lam yuqsam, fa idza waqa'at al-hududu fala shufa'a. Babu gharzil khashabi ko khushabi fi jidaril jari, babin da yake magana akan jingina katanga ko azara a jikin katangar makoci. Musulunci ba abin da ya bari, ba abin da ya rage. Yanzu zaka ga makota da makota ai ta faɗa, dan me zai jingina min katanga, musamman a wajen da ba a jingina katangar. Mun san mutane kowa da irin al'adarsu. Yanzu idan ka je Zaria da Kaduna da sauransu, za ga su ba a jingina katanga da katanga, kowa tasa yake yi. To amma mu a Kano komun yadda za a yi sai an jingina katanga da katanga. To wani lokaci zai tashi za ka yi wani aiki, za ka jingina tsani ko za ka hau sama ko makamancin haka, wani makocin kawai sai ya tubure ya ce shi ba za a yi ba, a tafau, kuma ya san ba a da yadda za a yi sai an yi mai, sai an bi ta gidansa. Wani za a yi maka fenti, wani za a yi maka filasta, dole sai an hau kwanansa, ya tayan maka da rigima. Kuma musamman in abar ta motsa. Ko yi mana abar ta mu ta talakawa shine hasada. Dan me ka zo gefen gidansa kai bene? To shi ba shikenan hankalinsa ya tashi, ai kwa ya gatsiya, ba za a yi filasta wannan benen ta ɓangaren sa ba. To irin wannan rigimar in an same ta ba sabon abu ba ne, garzaya ka tafi kotu, musamman kotun shari'ar musulunci, alkali zai karanto maka wannan. Ba ka da damar ka hana shi ya hau katangarka, ya ɗora tsani, ya yi gininsa, matuƙar ba zai cutar da kai ba, ko ai sharaɗi in yi ma ɓarna shi kuma ya biya ka. Amma haka kawai wani ya hau kujerar naƙi a ce za a biya ko za a biya, shi ba za a hau ba, ai dai kayansa ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. A bar ce take motsa mana lokaci bayan lokaci, sai a yi haƙuri. Hadisi mai lamba ta 1037, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yamna'u jarun jarahu, makoci ba bai isa ya hana makocinsa ba, baya yi a musulunci. Idan aka ce ba ka yi, ana nufin baka isa ba, in ma ka yi bai yi ba. Ba wai hana ka ake karkai ba, domin da hana ka ake sai a ce la yamna, Sai ta zama lam annahiya, yamna fi'lun mudari'un majzumun bila wa alamatu jazmihi as-sukun, la yamna. Amma nan la ce nafiya, ba ma ka da yancin kayi, ba hana ka ake ba, ba ka da yancin kayi a musulunci irin wannan tawayen da ta da ƙayar bayan. La yamna'u jarun jarahu, makoci fa bai isa ya hana makocinsa ba ay yaghriza khashabatan fi jidarihi, ya jingina wata azara ko tsani ko katanga a jikin katangarsa. Bai da wannan yancin a musulunci, musulunci bai yadda ba. To bayan Abu Huraira ya karanta wannan hadisin a cikin almajiransa tabi'ai, thumma yaqulu Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, to kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwararren likita ne, consultant ne, yana faɗar cuta ya faɗi maganinta, kuma zai faɗi maganin cutar da bata ma zo ba, dan a yi rizabin a aje nan da shekara 1000 abin zai faru. Cutar da ba wata na'ura da wani likita da ya isa ya hanga ya hango ta. Yanzu fitintunin ƙarshen zamani annabi ya faɗe su da yawa, ya ce a zamani na ba za a yi su ba, amma za a yi su a gaba. Ya ce akwai nau'i biyu na mutane 'yan wuta ne, ni ban gansu ba kuma ba zan gansu ba har abada, amma mu yau gashi muna ganin su. Manzo Allah ya ce sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu, za a yi wani nau'i na 'yan wuta ni ba zan gansu ba har abada, amma ku za ku gansu. Shine manzo Allah ya ce qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas, mutane ne za a zo a yi su da murtuka murtukan bulalu kamar jelar shanu, suna dukan mutane da su. Wasu malamai suka fassara da cewa su ne jami'an tsaro da za su rinka amfani da damar su wajen zaluntar mutane. Haka kawai a zo a rufe mutane da duka, ko kawai a irin titin nan namu na Bacirawa, mu ma muna cikin rana, muna cikin matsatsi, amma kawai ka ji wani ya taho da jiniya, duk a tsorata ku. To ina za mu? A inda muna da wajen kaucewa, mu ma kauce maka zami, a zo a dakan ma mota, a dake ka, a yi kaza. Ko dogarawan sarki da da suke yi su ce bayin sarki masu maganin bayin Allah, ya gaske cewa dogari ya maka dukan tsiya, ba inda zaka kai shi ƙara, ya daki banza. To irin wannan abu ne mara kyau. Ba dogarancin ba, amfani da damar wajen zaluntar mutane shi yake kai wuta ɗin. Wasu malaman suka yi fasara ba wannan ba, suka ce a'a, azzaliman shugabanni ne da za a yi a ƙarshen zamani, ba sai sun dake ka da bulala ba, amma kana jin zafin dukansu. Yanzu waye baya jin zafin bulalar? Duka ne ma'anawi ba hissi ba. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nisa'un, za a yi mata kasiyatun ariyat, ga tufafi amma tsirara suke, ma'ana rigar bata hana a ga tsaraicinta ba, ko dai saboda shara-sharan yadin ko saboda salon ɗinkin na fitsara. Yadin da za ta yi shi a suturce zai rufe tsiraicinta, amma sai an je an mammakwal, an yanyanke, an fito da nan, an fito da nan, tsiraici ya bayyana, an matse jiki. Kaga riga an yi wa mace riga, amma ba za ta iya sa rigar ba sai da dabara. To yanzu wannan da abin tsoro zai kamo ta daga gida tana tuɓe, za ta iya tsayawa sa rigar? Wata rigar fa in za a sa ta da dabara ake sa ta, saboda ba zai yi a sa ta kai tsaye ba. Wani siket ɗin in za a sa sai an mammatse, an takure jiki, sannan zai shiga, sannan sai a buɗa. Shi yasa zaka ga tana tafiya da ƙyar da ƙyar, in ta yi kyakkyawan motsi yagewa zai yi. To kuma wannan yana daga cikin abin da ya yaɗa zina, ya tallata fasadi da barna a cikin al'umma, tsaraicin mata. Ku je ku tambaya a binciken da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi dangane da abin da ya shafi fyaɗe. Inda aka fi ko ina fyaɗe shine inda mata suka fi yawo tsirara. Shi yasa a garin kafirai an fi fyaɗe sama da a garin musulmi, saboda a garin musulmi mata suna sa hijabi, suna ɗan kwatantawa, amma a can tsirara ake tafiya, to an fi fyaɗe a can. Ina fata an gane. To kaga wannan nau'i biyu na ƴan wuta, manzo Allah ya ce ni ban gansu ba, yanzu ban mu gansu ba mu. To kaga wannan ƙwarewa kenan, likita mai hangen nesa, sallallahu alaihi wa sallam. To haka nan wannan matsalar da za a samu ta makoci da makoci, wani ya tuburi ya ce shi ba za a hau katangar gidansa ba, shi ba za a yi kaza ba, shi ba za a yi ta rigima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa ba a samu wannan ba, amma a gaba fa an samu.
Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai imani, hasada tana da ƙaranci, suna ƙaunar ƴan uwansu, kai sai ya ɗauki gidan ma ya baka kyauta. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma a baya a'a. To shine Abu Huraira lokacin da yake karantar da tabi'ai sai ya ga abin ya ɗan yi musu nauyi, ya musu jum. Saboda ka san shi ɗalibi idan kaga ana karatu kowa ya yi shiru a makaranta, haka malamanmu suka gaya mana, to laifin ɗalibai ake faɗa, kowa bulalar ta shige shi. Amma an kaga ɗalibai suna taraha ana kabbara, to ba laifinsa ake faɗa ba. Yanzu ɗazun nan muka gama faɗan laifin shugabanni, kowa ya yi murna. To karatu a wani ake kenan, ba da kai ake ba. To shi ita kuwa karatu, shi kuwa karatu tsumagiyar kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Wani lokaci za a taɓa ka, wani lokaci a taɓa waninka, kai wani lokaci shi kansa mai wa'azi zai taɓa kansa. Na ba ku labarin wani mutum ne ya je ta kiti murmurarsa, ya ta sheƙi ayarsa, kawai sai ya shigo masallaci. Yana shigowa masallaci sai aka yi sa'a ranar liman yana huɗuba akan laifinsa. Ya ga duk abin da ya yi jiya shi liman yake faɗa, sai kuma kaga mutum ya yi kaza sai ya tsargu, sai kuma kaga ya kaza sai ya tsargu. Kawai sai aka ga mutum ya ja da dumarsa ya fita. Da aka idar da sallah abokan suka ce wane ya aka yi Allah ce ta kare? Ya ce a gani ne liman ɗin nan an matsa zai kama sunana, duk abin da na jiya sai da ya faɗe shi, abin da ya rage kawai ya ce kai ɗin nan kai nake nufi. To ba haka ba ne, sau da dama wannan yake sa masu laifi tsarguwa, sai su ɗauka wai liman habaici yake musu ko mai karatu habaici yake musu. Wallahi wani lokaci mai karatu bai san da kai ba, amma Allah ne yake so ya kafa maka hujja. Sai ka yi abu a ɓoye, sai Allah ya ɗora abin akan harshen mai wa'azi sai ya gaya maka, ya rage ka gyara ka, ka gyara ruwanka. To kuma da wannan muke jan kunnen masu social media, domin su ma duk da alherin da suke yadawa kuma akwai sharrin da suke yadawa a fakaice. Sai kaga malami yayi maganarsa daban, sai a ɗauko hoton wani sai a kafa, sai a haɗa ku, sai a haɗa ku. Kai baka ba dan shi kai maganar ka ba, baka sani ba, musamman yaran 'yan siyasa. Sai a ce malam yayi wa wani fata-fata, kuma kai wallahi baka san shi ba. Kawai a haɗa ka faɗa da mutum, sai ya ɗauka kwa da gaske da shi kake. To gaskiya a ji tsoron Allah, a daina irin wannan. Wa'azi na kowa ne, faɗakarwa ta kowa ce. Amfaninta shine duk wanda ya ji yana yin ba daidai ba ko an biyo ta kan laifinsa, to yayi wa kansa da kansa nasiha ya gyara. Alheri ne Allah yake nufin ka da shi kafin damar ta ƙure. Akwai wanda yanzu wa'azi ba zai masa amfani ba, shine mamaci na kabari. Duk wa'azin da zaka yi na kabari, shi yanzu ya wuce wannan wajen, ba da shi ake ba. Yanzu shi ya fi ka sanin darajar sallah, amma kuma shi ba za ta yi a wajensa ba. In yayi ba zai ba a karɓa ba, damarsa ta sallah ta wuce. Ya fi ka sanin falalar zikiri, dan shi yanzu ya je ya gano, amma ba zai yi ba. In yayi ba za a karɓa ba, lokacinsa ya wuce. Amma yanzu kai kake da damar wa'azi, ka ji na ka gyara, na kai aikin alheri, na kaza na kaza, kai ma kafin damar ta kure maka. Amma da yawan mu muna da wasa, muna da sakaci. Lokacin da muke da dama sai mu ki aiki da ita. Yanzu ko lafiya da kake da ita sai kai ta bacci tun farkon dare har ƙarshen dare. Yayi baccin, yayi baccin, ya gaji ta nan, amma ya sake juyawa, ya dora, ya dora, ya dora, ya gaji ta nan. Maimakon da ka gaji tashi ko sallah raka'a bi kai mana ka mora. To amma yanzu wani yana nan a ICU, wani yana nan a emergency, wannan damar yake takaici yake, ina ma yanzu in tashi in yi sallah, amma ba zai iya tashi ba. An soka masa ƙarfe ta nan, an soka masa allura ta nan, ane masa ƙarin ruwa ta nan, ane masa kaza. Shi ma ya wuce lokacinka, kuma kai ma za ka zo nasa. Da shi yasa dole mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu da kanmu faɗa, mu gyara gwargwadon abin da muke iyawa kafin lokaci ya ƙure. Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Da haka Abu Huraira thumma yaqulu, idan ya karantar da wannan hadisi sai kuma ya dora da cewa mali arakum anha mu'ridina, me yasa na ga magana ta yi muku nauyi ne? Mana kuna yi kenan, mana wa'azin ya ratsa ku kenan, mana kun san halayya ku aka faɗa kenan. Sai Abu Huraira ya ce wallahi la armayanna biha baina aktafikum, to wallahi ku sani ko kuna so ko ba ku so sai mun gaya muku, sai mun gaya muku. Haka annabi ya faɗa. Yanzu wani makocin yana nan, to ka ji wai wannan malamin wai wani dole dole sai an to a zo a taba min man gani. To manzo Allah ya haka ya faɗa, kuma ka san ya fi ka san kanka da kanka.
Kuma bai faɗi haka dan ya zalunce ka ba. Kuma shi sau da dama ɗan adam idan shi ke da dama yana so a tausaya masa, amma idan dama ta ƙwace a hannunsa kuma yana jin haushin mai ita. Yanzu in kai ne mai kuɗin da ka samu damar yin ginin, za ka so a taka katangar talaka a yi maka filasta a yi maka fenti, ba za ka so ba? Amma me yasa lokacin da kai kuma za a taka taka a yi wa wani baka so? Kaga wannan san kai kenan, wannan ba adalci ba kenan, wannan zalunci ne. Lokacin da za a yi maka aiki a rufin ɗakin gidanka, za ka so duk a gaya wa makota za a Hausa musu ce a sauko lafiya. Amma me yasa lokacin da za a taka, za a hau gidan makocinka kai ma aka ce maka za a Hausa maka ce kuma ba za a yi ba? San kai kenan, wannan san zuciya kenan. To kaga wannan ba adalci ba ne, wannan ba adalci ba ne. Shi yasa yana daga cikin abin da musulunci ya wajabta mana dolen dolen mu shine dole ne mu taimaki junan mu, taimakon da ba zai haifar mana da cutuwa ba. Yanzu gidanka akwai manjagara, makocinka zai buɗe kwatarsa sai ya turo ya ce a ba da aron manjagara, matuƙar ba ɓatan maka yake ba, matuƙar ba lalata maka yake ba, to baka isa ka ce ba za a bayar ba. In kana hana irin wannan to ka sani yana daga cikin abin da zai kai ka wuta. Hana abin amfani yana kai wuta, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Gidan makocinka za a yi girki, za a yi biki, a turo gidanka a ce a ba da aron murhu, a ba mu aron tukunya, a ce ba za a bayar ba. To wannan ba daidai ba ne. Domin irin waɗannan abubuwan na amfani ɗaya yana iya wadatar gidaje da yawa. Kai ma ƙila ƙwaya ɗayan ya fi shekara nawa a gidanka ba amfani da shi ba, to don me za ka hana wani? To amma ka ba su aro tukunya ce sai suka ɓatar da murhun, to wannan kana da hujjar ka hana su gobe, saboda ba masu tanadi ba ne ba. In ana ara a ɓatar su ma da bai zo wajen su ba. A ka ba da aron tukunya sai aka karyo mata kafa, ka ba da aron cokalin sai suka karyo, ka ba da aron murhun sai suka batar, to wannan kana da hujjar ka hana. Amma ba wani dalili to baka da hujjar ka hana. Shine Allah ya ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, allazina hum an salatihim sahun, waɗanda ba su damu da sallar ba, suna wulaƙanta ta sai lokacin da suka ga dama suke yi. Ba wai kowane mai sallah ake nufi ba, a'a, mai sallar da bata ɗaɗa shi da ƙasa ba yake mata ruƙon sa kai na kashi, to wannan ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ko yana sallah ya mutu sai Allah ya kona shi. Sai Allah ya ce allazina hum yura'un, kuma su ne wanda suke abudan mutane su gani, masu riya. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa. Suna yi ne dan a gani. Shi yasa shi munafiki baya zuwa sallar asuba, baya zuwa sallar isha, saboda ita lokacin ba a ganin sa. Azhar ya zo, magriba ya zo, isha ya zo, domin duk a lokacin a unguwa yan zaman majalisa suna nan, za su ga wucewarsa, za su ga komawarsa, shi daman damuwarsa a gan shi. Amma isha tunda majalisa ta tashi duhu yayi, to shi ba zai fito ba. Asuba ba yan majalisa ba zai fito ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar da tafi wa munafikai wahala ita ce asuba da isha, ba sa zuwanta saboda ba wanda zai gansu, su kuma dan a gani suke yi. To cikon sai Allah ya ce wa yamna'una al-ma'un, kuma yana daga cikin ɗabi'unsu hana abin aro na amfanin yau da kullum. Tukunya ce, cokali ne, kaza kaza da sauransu. A zamanin sahabbai hatta kayan sawa ana ba da aro, amma ba dan ka je ka yaudara ba, dan amfani. Za ka je neman auren budurwa, ka yi hayan mota, ka yi hayan babur, dan ka yaudare ta, wannan laifi ne, haramun ne. Amma za a yi wani biki ka ari riga dan ka sa a ganka da kyau, ba laifi ba ne. Nana Aisha ta ce duk lokacin da Annabi zai yi tafiya yakan tafi ne da matansa. To sau da dama wata in za a yi tafiyar da ita ko rigar sa ba ta da ita, haka za ta aika makota da Allah tafiya ta kama ni da mai gidan a bani aran kaya, sai a basu. Ta ce shi yasa wata rana Annabi zai yi tafiya ba ni da sarƙar sawa, na tura aka bani aro, muna tafiya kuma sarƙar ta faɗi. Na gaya wa Annabi na ce ya ma'aikin Allah, kayan aro fa baya rufe katara, in ji Bahaushe, abin aron nan fa ya faɗi. Annabi ya ce to ku a tsaya sai an nemo, sai an nemo. To shine sanadiyar saukar ayat temama. Neman abin dan abun kunnen Aisha aka tsaya, kuma abun kunnen ba nata ba ne, na aro ne, saboda miji zai yi tafiya da ita ba ta da kayan kwalliya, ta aro.
Ashe Allah so yake ya saukar da hukuncin taimama, sallah ta riski annabi a inda ba ruwa, a rasa ya za a yi, to sai Allah ya ce ga mafita. Ana gama taimama ana tashi sai aka ga ɗan kunne, shikenan. Sanadin ɗan kunne Allah ya ceci mutane, ya ceci duniya gaba ɗaya, ya saukar da sauƙi hukuncin taimama. To da haka Abu Huraira ce wallahi ko kuna so ko ba kwa so, wannan gaskiya sai mun gaya muku ita. Haka annabi ya faɗa. Ka so ko ka ki, ko kana so ko ba ka so, dole ka ji. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Mazalim, babun la yamna'u jarun jarahu an yaghriza khashabatan fi jidarihi. Ana nuna bin lokaci yayi, dole ko za mu iya karsa. To, babu taharimi zulmi wa ghasabil ardi wa ghairiha, babun da yake magana akan haramta zalunci da kwacen fili da ma wani fili. Kun san an yi wannan yayin a Najeriya, ban sani ba har yanzu ma ana yi a wasu bakin unguwanni. Shi yasa kana tafiya kawai sai kaga mai kango ya rubuta "Not for sale, this land is not for sale, beware of 419." Ka kiyayi yan damfara. Kana zaune a gidanka fa sai a zo a yi cinikin gidan. Fili na makocinka kawai sai ka gini, saboda ka sa akwai wata doka a constitution. A constitution duk wanda ya gini ya kai linta, ko ba a filinsa ba ne, to ba a ƙwace masa, sai dai a negotiating. Haka constitution, Land Use Act ta ce, in dai kai gini a fili ya kai linta, ko ba filinka ba ne, to doka bata bari a rusa maka ba, kuma bata bari a ƙwace ba, sai dai a haɗa ku da mai filin ku negotiating. Ma'ana yanzu dole sai dai ya siyar ma. To da yawa wasu sai suka fage da wannan suke cutan mutane, sai ya zo kawai ya faɗa wa filinka da gini. Wani makocinmu muna yara ya tafi aikin haji, irin wannan azzaluman masu kuɗin, kawai wani ya zo ya hauyi masa gini a filinsa. Yana dawowa ya zo ya tarar gini ya kusa kai linta. Shi kuma mutumin ya taho gewaye irin da safe ɗin nan, irin ka zo ka kewaye ma'aikata kafin ka fita. Da ya zo ya ga masu gini ya ce, "Wa ya sa ku wannan gini? Fili na ne." Suka ce, "Ka bari, mai shi zai zo, wanda ya samu zai zo." Can ku sai ga Alhaji da katuwar mota ki ya zo. Ya zo suka gaisa, ya masa salama, ya ce, "Alhaji, wannan fili na ne, ya aka yi haka?" Sai ce, "Ka je land." To ai ya san ya kullo ta. Ai in za su yi wannan damfara wani lokaci haɗa baki suke da ma'aikatan filaye, land. Tuni an je fayil ɗin naka an zara takaddunka an sa nasa. Sai a je a tara filin yana da fayil, amma takaddun cikin fayil ɗin ba sunanka ba ne, sunansa ne, an canja. Idan kai 2003 ka siya, shi sai ya je ya ce ya siya tun 1998. Ai backdating ɗin date ɗin. To shi da yake talaka ne mai dabara, ya san da an je land an sha shi masalla. Shi ku Alhaji ya hakikance, "To ka je land, fili na ne, to ka je." Ya ce, "Sai dai kai ka je land, amma ni me zai kai ni land ga fili na? Duk al'umma sun sani, wa walidin wa ma walada." Kawai ya shiga ya ɗauko sayinsa, ya ɗauko adda, ya ce, "Duk wanda ya sake ɗora bulo a nan za mu gani, ko ni ko shi." Dole ya tashi aikin. Kuma maganan nan da nake muku har yanzu filinsa ne. Ƙarshe dole sai shi aka dawo ana bi, to kaɗan rage masa asara. Ya ce, "Ni na sa shi ya yi ta? Ba shi asara ba ya siya ba, wannan shi ya jiya." To irin wannan abin tsohon tarihi ne da shi, cin iyakar fili, satar filin mutane, ƙwacen filin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya hada irin waɗannan zunuban guda uku ya ce masu su Allah ya tsine musu. A hadisin Sayyidina Ali ya ce, "La'ana Allahu man la'ana walidayhi." Allah ya tsine wanda ya zagi iyayensa. An tambayi annabi ya za a yi ɗa ya zagi iyayensa, tunda su mutanen da babu Benylin ba kodin, tunda ba shaye-shaye suke ba, ba za su zagi iyayen kai ko suna shaye-shayen da hankali. Mutum ya san ubansa, ba zai kalli ubansa ya zaga ba. Amma yanzu yan Benylin, yan kodin, zagin iyaye abu ne mai sauƙi a wajen su. To amma a can sai suka ce, "Ya ma'aikin Allah, ta ya mutum zai zagi iyayensa?" Sai ya ce ya zagi uban wani. In ka zagi uban wani ya rama, to kai ne ka zagi naka. Ba wai sai bai rama ba, ya rama ma zagin kai ya dawo ma. Shi ku halacci yayi, ya tare wa iyayensa faɗa. Duk ɗan halak in an taɓa iyayensa zai me? Zai tare musu faɗa. Da haka shi halacci yayi. Kai ne da baka san kima iyayenka ba ka fara zagin na wani, to zagin ya ƙare a kanka. To wanda yake irin wannan ya zagi iyayen wani a rama a kansa, zagin ya koma kan iyayensa, Allah ya tsine masa.
Domin ya wulaƙanta iyayensa, ya ci mutuncinsu, bai musu alkawari ba. Su girmama ka su haife ka, kai kuma ka ja musu zagi, ka zama ɗan kuka. Na biyu, la'anallahu man awa muhdisan, duk mai tare mabarnaci ya bashi mafaka, to Allah ya tsine mai. Ko ɗanka ne ya je ya sata, ka zo ka goyi bayansa, ka tare shi ya je wa mutane barna, ba ka san a faɗi laifinsa. Ballantana wani ɗan ta'adda ka zame masa insider, ko irin abin da wasu suke yi wa Fulani, irin masu kidnapping ɗin nan. Yadda za ka gane, na ga wani yana magana, magana ta hankali, yanzu sai ana magana sai a ce ai Fulani ne 'yan ta'adda. An yadda Fulani suna laifi, amma wa ya taimaka musu? Hausawa. Informer ɗin, informer masu gaya musu gari kaza wane ya shigo kaza kaza, Hausawa ne. Fulani ba su suke sanin da kai a gari su zo su ɗauke ka ba a inda ake kidnapping, Hausawan garin ne suke kiransu su gaya musu. To yanzu da wanda ya sata da wanda ya nuna wa ɓarawon hanya, waye ba ɓarawo ba? Balma wancan nasa da sauƙi sama da na wannan, dan da ba a ce masa hanya ta yi kyau ba, shi ba zai zo ba. To da ka informers su ne awa muhdisan, masu kare mabarnata, su gyara musu hanya, su yi kaza da ire-iren dukkan wanda zai goyi bayan barna. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu. To sannan ya ce la'anallahu man ghayyara manaral ard, Allah ya tsine wa mai cin iyakar ƙasa. Malamai suka ce ko ƙara wa maƙocinka kai fa, ba wai ka shiga tasa ba, ga filinka ga nasa, sai ka cire iyakar, sai ka ƙara masa daga naka taku ɗaya, to Allah ya tsine ma. To in a ƙari an tsine ma, to ina kuma in ka shiga nasa? Tsinuwar zai tafi, saboda daga wannan damar da ka ƙara masa, son zuciya zai zo sai ka shiga nasa. Shi yasa kawai maganin kar ai kar a soma, an rufe ƙofar. Cire iyakar ƙasa da cin iyakar ƙasa, ko ta gona ko ta gida ko ta rumfa, tsinuwar Allah ce. Sannan la'anallahu man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine wa wanda ya yanka ba dan Allah ba. Ka raba dabba da rayuwarta dan wata buƙatar ka ba dan Allah ba. Boka ne ya ce maka kaza mai wake-wake, ko ya ce durgun bunsuru, ko ya ce kaza, ko ya ce kaza, ya baka wani prescription, wata kama ta wata dabba, ka je ka raba ta da ranta dan buƙatar ka, to Allah ya tsine maka. Yankan kawai tsinuwa ce a kansa. To kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne, sai mu kiyaye. Hadisi mai lamba ta 1038, hadisu Sa'id ibn Zaid, hadisin Sa'id dan Zaid ibn Amr ibn Nufail dan Amr dan Nufailu, yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. An gane ko? Annahu khasamahu Arwa, Arwa ta yi fada da shi fi haqqin, game da wani haƙƙi na fili. An gane ko? Arwa tabi'a ce, shi kuma Sa'idu dan Zaidu sahabi ne. Fada ya kace mai tsakaninsu, tace ya ci mata iyakar fili, ya ci mata iyakar fili. Ta faɗi haka ne don ta masa sharri, ta ɓata masa suna. Domin sau da dama mutanen banza neman mai mutunci suke su masa mai yarfe, su ɓata masa suna. To da ka ta faɗi haka ne don ta ɓata masa suna. An gane ko? Za'amat annahu in taqasahu laha, tace wai filinta ne ya ci mata iyaka. Ila Marwana, ta kai shi wajen shugaban ƙasa na wannan lokaci, Marwana ibn al-Hakam. Faqala Sa'idu, sai shi wannan Sa'idu ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail sahabi ya ce ana antaqisu min haqqiha shay'an? Da aka zo aka gaya masa, ya ce yanzu ni take zargin da zan ci mata iyaka fili? Yace ashhadu, ina rantsewa, la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, wallahi na ji annabi yana faɗa da kunne na, man akhadha shibran min al-ardi zulman, duk wanda ya ci iyaka fili daidai da ɗani ɗaya, wannan shine shibir, ɗani ɗaya, in dai na zalunci ne, fa innahu yutawwaquhu yawm al-qiyamati min sab'i ardin, a ranar lahira sai an jijjigo wannan filin tun daga ƙasan bakwai an fito da shi an ɗora maka a kanka. Azabar da Allah zai maka kenan. To ina wanda ya ci fili fuloti cikakke na mutane, ina wanda ya ci hekta, ina wanda ya ci kaza? To ka shirya ɗauka a kanka.
Za a ciro a ɗora ma wani ya ce, a to ya za mutum ya iya ɗaukar fili? Na farko, lahira daban da duniya. Sannan na biyu, shi ai mutum in za a yi masa azaba a lahira ba da ƙaramin jikinsa ake barinsa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta idan za a sa shi a wuta, buɗe halittarsa ake ya zama jibgegen ƙato, haƙorinsa ɗaya sai ya kai daidai girman dutsen Uhudu. Kamar a ce haƙorinka ɗaya sai ya yi dala sau 5. Girmama ka ake sannan a jefa ka a wuta, saboda inda wannan ɗan ƙaramin jikin aka jefa ka a wuta, mai wutar za ta ci? Ai babu abinci. To haka ɗan aljanna in za a sa shi aljanna, ai sai an buɗe halittarsa ka zama jibgegen ƙato sosai. Idan ka shiga aljanna da wannan ɗan tsamurmurin jikin naka, loma nawa za ka ƙoshi? To da haka sai an girmama halittar mutum ake sa shi aljanna, sai an girmama halittarsa ake sa shi a wuta. Idan aka mai da shi wannan shirgegen ƙaton, haƙorinsa ɗaya kawai kamar dutsen Uhudu, kaga girmansa aƙalla daga nan zai kai ina? Aƙalla daga ya kamar tara. Ai daga nan sai dai ka neme shi a Damagaran. An ce haƙori ɗaya kawai ya kai dutsen Uhudu. To kaga a wannan lokacin kaga ai zai iya ɗaukan fili mai fuloti ɗaya tun daga ƙasa ta ɗaya a jibgamar. To wannan bawan Allah ya ce ni da na ji wannan magana daga bakin annabi kuma ni ake zargi da na cuci wani? Ma'ana ai yana daga cikin rashin hankali ka san wannan azabar kuma ka je ka keta ka aikata laifin, a ya zama baka da hankali kuma. To sahabbai ba za su taɓa yin irin wannan ba, hasha wa kalla, saboda tsoron Allah su da sanin girman Allah da biyayya da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan lokaci ne shi kuma ya ɗaga hannu ya mata mummunan addu'a. Domin duk wanda ya zalunce ka, musamman ya so ya ɓata maka suna, kana da dama kai masa mummunar addu'a. Sa'adu dan Abi Waqqas wani ya taɓa masa irin wannan sharrin, ya masa irin wannan sharrin, shi ma ya masa mummunar addu'a, take kuma addu'a ta kama shi ya mutu. To shi ma Sa'idu dan Zaidu ya ce faqala Allahumma in kanat kadhiba, take daga hannu ya ce ya Allah, in wannan matar abin da ta faɗa ƙarya ta yi min, sharri ta yi min, ɓata min suna take so ta yi, fa a'ami basaraha, Allah makantar da ita yanzu. Bai rufe ido ba sai ta makance take. Ana kawo wannan a cikin karamar waliyan gaske, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin babu wani waliyi da ya kai su a duniya. Yanzu nan suke addu'a, yanzu nan Allah yake karɓa. Ga Sa'id dan Zaidu a gaban alƙali a kotu, an kai shi ƙara, an masa sharri, an ɓata masa suna. Yace yanzu ni zaki kalla ki ce na ci miki iyakar gona, na ci miki fili, bayan ni da kunne na ji Annabi ya faɗi bala'in da ke kan mai cin iyakan mutane. Da aka ya ce to shikenan Allah, in ƙarya take min, zalunta ta ta yi, ɓata min suna take so ta yi, Allah makantar da ita, waj'al qabraha fi dariha, kuma Allah ka sa kabarinta a gidanta yake. To wannan kila wani zai ɗauka yabo ne, ba yabo ba ne, mummunan addu'a ce. Addu'a yayi mata a fakaice, bayan ta makance ta faɗa rijiyar gidanta ta mutu a ciki, kuma in ta mutu ta riɓe ta lalace yadda ba za a iya ɗaukan gawarta a kai waje ba, dole a rufe ta da rijiyar. Haka haka yi mata wannan addu'ar. Fataqabbala Allahu da'awatahu, take Allah ya karɓi addu'arsa. Fa umiyat, aka makantar da ita, wa marrat ala bi'rid ɗari, ta je wucewa bayan ta makance gefen rijiyar gidanta, fa waqa'at fiha, ta fada cikin rijiyar, fa kanat qabraha, rijiyar ta zama ita ce kabarinta. Dan da ta faɗa cikin rijiyar kwana da kwanaki ba a ganta ba, ba a santa ba, sai da ta riɓe ta zagwanye a ciki. A ƙarshe da aka gano ta aka ce kawai sai dai a cike rijiyar kawai ta zame mata kabari. To da haka wannan yana nuna halaccin idan mutum ya yi maka zalunci, ya so ya ɓata maka suna, ya ci mutuncinka, kai masa mummuna addu'a. Shi yasa manzo Allah ya ce wattaqi da'awatal mazlum, ka kiyaye addu'ar mutumin da ka zalunta. Wallahi in ya ce Allah yi, Allah yi yake yi. Fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, domin addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki da shinge tsakaninta da Allah. Da an yi Allah yake karɓa, ko bai biya buƙata nan take ba, alwashi yake yi, ya ce bi izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin, wallahi da isata da buwayata sai na bukadi ko ba yanzu ba. Shi yasa sai kaga ka zalunci mutane a farkon rayuwarka, duk Allah ya ƙyale ka, ya zura ma ido, sai shekaru sun tura, sai musibu su ta danne ka. Yau kana wancan musiba, gobe kana wancan bala'i, haƙoƙin mutane ne da ka ci a baya, Allah ya tara ka da su.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Bada'il Khalqi, babu ma jaa fi sab'i ardina. Wannan hadisi a lokaci guda shaida ne da hujja da malamai suke dogaro da shi akan cewa ƙasa ma guda bakwai ce kamar yadda sama ma take guda bakwai. Domin a suratul Dalaki ko suratul Dalaki Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna. Allah shine ya halicci sammai bakwai, ƙasa ma kamar haka. Da wasu malaman sun ce ƙasa ba wai bakwai bace irin sama wata kan wata, a'a, ita ƙasa yanki yanki ne da ita, ba wata kan wata ba. Sabon continent da ake da su a duniya, yankin Europe, Asia, Africa, kaza kaza, Canada da sauransu. To amma wannan hadisin ya tabbatar da cewa ita ma ƙasa wata kan wata ce guda bakwai. Wasu sun ce a'a, ƙasa bakwai da ake nufi nau'i nau'inta, jar ƙasa, farar ƙasa, yashi, rairayi mai danko da sauransu. Amma duk ba haka ba ne. Wannan hadisi ya raba gaddama kan cewa sama jeri ne wata kan wata, wa ba ne na fawqakum sab'an shidada. To haka ita ma ƙasa, an gane ko? Hadisi mai lamba ta 1039, hadisu Aisha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. An Abi Salama, daga Abi Salama, annahu kanat bainahu wa baina unasin khusuma. Abu Salama ibn Abdurrahman ya kasance akwai fada tsakaninsa da waɗansu mutane. Fa zakar li Aisha radiyallahu anha, sai zo ya gaya wa Nana Aisha ga abin da yake faruwa, ga abin da suka ce na yi musu, ga abin da ni kuma nake zargin sun yi min. Fa qalat, sai Aisha ta ce ya Aba Salama, ya kai Abu Salama, ijtanibil arda, ka kiyayi ƙasa. Kun ga ƙasa sharri ne da ita, tana da alkhairi, tana da sharri. Alkhairinta babu dukiyar da take haɓaka a lokaci guda kamar ta. Yanzu nan zaka sai fili 1000, 2000, yanzu nan sai ya zama miliyoyi. Wani babban attajiri yake bada labari, ya ce malam, na sayi fili fan 5, fan 5, amma an siye shi miliyan 100 a wajena. Fan 5 amma ta koma miliyan 100, ma'ana ta ninka, ta ninka, ta ninkin ba ninki. To yadda ƙasa take da wannan albarka, kuma ita ce dukiyar da zaka siye ta ba kai mata komai ba ta rinka haɓaka. Amma duk wata dukiya da kasan tana hawa sai ane mata hidima, amma ita ƙasa kawai ka siye ta ka yadda ita, amma motsi take yi, gaba take yi. Wannan Allah ya mata wannan albarkar. To amma kuma a lokaci guda haɗarinta shine in ka kuskura ka ci ta wani da zalunci, to tana daga cikin abin da in Allah ya tashi horo baya ɗaga ƙafa a kanta. Zaluncin ƙasa Allah baya ƙyale shi. To shine Nana Aisha take jan kunnen wannan tabi'i, tace kai Abu Salama, sahabi kai, kai Abu Salama, ka kiyayi ƙasa. Ƙasa da kake gani, shu'umancinta ga wanda ya shige ta, to tana da mummunan shu'umanci. Fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, domin haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man zalama qida shibrin min al-ardi, duk wanda yayi zalunci daidai da ɗani ɗaya na ƙasa, ya ci iyakar wasu ko ya ƙwaci filin wasu, tuwwiqahu min sab'i ardina, sai an cicciɓo tun daga ƙasan bakwai an ɗora masa a ranar tashin alkiyama. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Mazalim, babu ithmu man zalama shay'an min al-ardi, ko babu ismi man zalama shay'an min al-ard, babu qadri at-tariqi idza ikhtalafu fihi, babin da yake magana akan iyakar hanya idan mutane sun yi saɓani akai. Shin musulunci yayi magana akan iyakar hanya daga ina? Abin da muke cewa menene? Rela ko rela. Da yawan mutane za su yi gini, kaga suna ta ƙarowa gaba, suna ta ƙarowa gaba. Shin musulunci yayi magana akan rela ko bai yi ba? Musulunci yayi magana akan rela. Ba abin da musulunci bai yi magana akai ba. Duk yawanci constitution da dokokin Turawa namu suka karanta, suka sata amsa, suka yi kwafe, copy and paste ne kawai. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, can a ɗan togaci can, can a gyara, can ai kaza, can ai barna, can ai ƙarya, a shigar da son zuciya. Amma babu abin da musulunci bai mana ba. In muka tsaya a matsayinmu na musulmi, muka ɗauki littafinmu Ƙur'ani da sunna, za mu rayu lafiya lau. To amma yau da yawan musulmi ba san wannan ka'idar ba, ballantana su kiyaye. To da ka dai iyakar hanya ko rela, musulunci ya yi magana a kanta. Yau da dama makota cikin abin da suke yin rigima akan rela, wannan ya yi gini ya shigo layi, da haka duk layukanmu suka lalace.
Wannan ya shiga, wannan shi ma zai shiga, wancan ya yi gaba, wancan ya geɓare, sai ka ga layi mai kyau, amma duk son zuciya ta sa an lalata shi. Wanda barin wannan hanyar amfani ne na al'umma baki ɗaya. Matarka za ta kamu da naƙuda, mota za ta ɗauko ta daga gida ta fita da ita. In an lalata layi, motar ba za ta shiga ba. Gidanka zai kama da gobara, motar 'yan kwana-kwana za ta zo. In an bar layi yadda yake, za ta je har ƙofar gidanka ta kashe maka gobara. Ɗanka zai faɗa rijiya, za a zo za a ciro maka shi. In an bar hanya lafiya, kowa zai amfana. To amma son zuciya, sai kaga mutane da motocinsu, amma ba za su iya kawo su ƙofar gidajensu ba. Kana ji kana gani, sai dai ka aje motarka daga wata uwa duniya ka tattako ka shigo, saboda layin naku son zuciya ya sa duk kun lalata shi. Kuma an samu hukuma masu sauƙin bi, masu son zuciya. Duk dokokin nan akwai su, amma ma'aikatan filaye sai a je a yi ta ɗan ba su cin hanci, shikenan da sun zo sun zana maka jan fenti ma, an ka je ka sallame su, shikenan magana ta ƙare. Mu muka ɓata kanmu, mu son zuciyarmu ne. Duk abubuwan da muke rayuwa da wahalar rayuwa da muke fama da shi namu ne, sakacin hukuma da son zuciyarmu. Yanzu ka je ƙasar Nijar, zai baka sha'awa. Fili a Nijar, a unguwar talakawa fa, daman ba wani zancen filin talakawa da filin kowane waje, an masa yanka mai kyau, layi tirela huɗu sai ta jeru a layi. Amma yanzu mu ko GRA ka je, layi tirela huɗu ba za ta jeru ba. Amma wallahi da Nijar da Sudan duk na ga wannan abun mamaki. Gini ne zaka gan shi na ƙasa, amma cif cif da cif cif, layuka manya manya. Ba za ka gane filayen mawadata da filayen masu kuɗi ba sai dai a ginin, amma filin yankansa ko ina an yi shi da yalwa. Amma mu nan ana ta awon igiya, mu ma awon igiyar ne, filayen namu ma awon igiyar ne. Ko ina za ka sha mamaki, ka je ka kalli garin Kano, ka je ka manyan birane, ka tafi Lagos, ka gani duk haka muke, duk mu awon igiya, filayen mu awon igiya. Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da mafita dangane da wannan hadisi mai lamba ta 1040, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya riga ya yanke hukunci, ya ce idza tashajaru fi dariqi, idan mutane suka yi saɓani da rigima game da hanya, filaye na hanya, layuka da makamantan haka, almina game da iyakoki, to yadda za a yi awon bi sab'ati azru'in, a yi kamu zira'i bakwai bakwai daga filinka zuwa kamu 7 shine ƙofar gidanka. Daga bangon gidanka kamu 7 shine gab ɗin gidanka, ƙofar gidanka kenan. Abin da ya ƙaru akan kamu 7, to wannan na al'umma ne, gwamnati ce mai iko da wannan, ba kai ba. To menene zira'i 7? Wasu malamai sun ce daga nan zuwa nan, an gane ko? Wasu sun ce zira'i daga nan zuwa nan, daga kan ɗan yatsa mafi tsawo zuwa kafaɗa ta mutum matsakaici, ba zabgegen dogo ba, ba wada ba, matsakaici. Wasu suka ce a daga nan zuwa nan shine zira'i. To amma dai magana mafi inganci shine zira'i ko dai zama daga nan zuwa nan ko daga nan zuwa nan, amma haka shi ba'un ake ce da shi ba. To kaga wannan zai iya yiwa a misalta shi da kafa da ake cewa taku ko kafa. To kaga wannan shine raba gaddama. Idan muna saɓani, wane ya ci iyakar fili, wane ya shigo layi, wane ya shigo titi, to a maraba ta musulunci raba gaddama shine a je ai wannan awan. Da an yi haka shikenan magana ta ƙare. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, an gane ko? Da haka shi yasa Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce thumma yabqa ba'da zalika al-kull li kulli wahidin min ash-shuraka'i fil ardi qadra ma yantafi'u bihi wa la yadurru ghayrahu. To idan aka fitar da wannan kamu 7 ko taku 7 daga jikin katangan gidanka, sauran na kowa da kowa ne, kowa yana da haƙƙi a kansa, kowa zai iya amfana da shi in dai ba zai cutar da ɗan uwansa ba. Ina fata an gane. To wannan shine wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Mazalim, babun idza ikhtalafu fi tariqi almina. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.